Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Khalid, Khalid,
Kare ma yana da rana, balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu, shi ilimi baya karewa. Tashi ka je nema za ka samu, ilimi yana da rana. Mai nema yana tare da samu, Khalid masoyi ka daina kuka. Fari ɗan ma na zo na daura na yau salatin annabi na. Ali wa sahabul baiti na sa ina ta murna. Tushen ilimin zamantakewa ya samu kadar kwaso da juna. Tashi ka je nema za ka samu, ilimi yana da rana. Kare ma yana da rana, balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu, Khalid masoyi na karkaji ko.
Ka gan shi ne?
Me ya same shi?
Doctor. Doctor.
Me ya faru da shi?
Yalla wai.
Sannu.
Ranka ya daɗe. Dan Allah ya ƙoƙari a kama Khalid. In ba haka ba barin shi zai zama barazana a rayuwata.
Kwanta da hankalinka, kwanta da hankalinka.
Ah, okay, karka damu. Matakan tsaro mun riga mun ba da umarni ko ina, karka damu. Ka ji ko?
Na gode.
Eh, bari ka aikin su.
Ya na gan shi a sunan? So abin da ke faruwa shine lokacin da na ɗauko shi daga asibiti sai nake gaya mishi cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da Khalid ya targeting yake so ya kashe. Daga faɗa wannan kawai sai ya yanke jiki ya faɗi. Har saboda high blood pressure ɗinsa ya tashi.
My God.
Wannan waye?
Idan ka ga hoton saurayi a gurin budurwa, me ake da shi? Me yake nufi? Saurayina ne, kuma auren shi zan yi. Babana polis ne. Tunda nake da shi bai taɓa marina ba. Amma kai gashi yau ka sa hannu ka mare ni. Haka fa samun baki na.
Ki haƙuri. Ga hankici nan ki goge. Gashi. Ki haƙuri.
Dan Allah ka rufa min asiri. Yaushe za ka raba ni da nan wurin da nake?
Ga abinci na kawo miki. Ki zauna ki ci. In kika ci abincin zan sallame ki tafi. Kin ji? Zo ki ci.
Da dukkan alamu kai mutumin kirki ne. To amma me isa kake kashe mutane?
Ina so miki wata tambaya. Ba fata nake miki ba. Amma yanzu a matsayinki na 'ya mace, in aka samu wasu mutane da suka yi miki fyaɗe, wani hukunci kike tunanin cewa za ki musu, ko wani mataki za ki ɗauka?
A matsayina na 'ya mace, idan hakan ta kasance da ni, zan iya kashe su ko su wane ne. Idan kuma ba haka ba, zan roƙi Allah ya ɗauki raina in huta da ganin wannan baƙin cikin.
Fyaɗe ya kai wa matata, sakamakon haka ta rasa ranta. Shi ne nake ɗaukar fansa akan waɗanda suka aikata haka.
Haƙurin ka zo ka nuna Khalid, nazarin ka zo ka zauna Khalid, lokaci ayo da murna Khalid, lashin ka nai da ƙauna. Harsashe na soyayya sun nuna ba ƙarya ce ba, mahasumiyar magana zance na ba shirme ne ba.
Ranka daɗe.
Hamza, me ya faru?
Ranka daɗe, shekara ta nawa a sana'an nan? Wani irin ƙoƙari ne ba na yi? Amma wai yanzu a zo a kalle ni a ce wai na yi sakaci? Har a yi tunanin cewa za a ƙwace kes ɗin daga hannuna? In ba ni ba zai iya kama shi.
Wato Hamza, ba wai an ce ka yi sakaci ba ne. Mun fahimci cewa kai ɗan babban abokin shi ne. Kuma Fayil ɗin kes ɗinsa da ka binciko min yau da safe na sake karantawa. Mun samu shaidu guda uku a kan shi a bisa zarginsa, kuma akwai mutum ɗaya wanda ya zo ya ba da shaidan kariya a kan shi. Saboda haka shekara ta 25 da suka wuce, shari'ar da aka yanke masa, wannan mutumin da ya ba mu shaida a kan shi abokin shi ne, kuma sunansa Sadiq, wanda yake mahaifinka ne, ka kai ɗan babban abokin shi ne. Kuma lokacin da aka sallame shi da gidan yari, gidan mahaifinka yana ɗaya daga cikin gidan da ya fara ziyarta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, na gajiya.
Lafiya, ka dawo?
Na dawo.
Ya aiki?
Lafiya lau. Wannan kuma ya kuma yi?
Ya ka cika tambaya ne haka. Wannan mayafin wani abokina ne. Ya zo mun ɗan tattauna da shi sai ya manta ya tafi. Amma na tabbata gobe zai zo ya karɓi kayan shi.
To, bari in shiga ciki.
Aiwatar da aikinka ne akan Alhaji Sadiq, ba wai a matsayin mahaifinka ba.
Yes, sir.
Karewa.
Umaira, yaya? Ina fatan dai lafiya, ba abin da ya faru da ke. Ina fatan Khalid bai cutar da ke ba ko?
Khalid ba mugu ba ne kamar mahaifina, ko kuma in ce mijin da zan aura. Khalid yana da tausayi da haƙuri, yana kuma ƙoƙarin kawar da annoba a doron ƙasa.
Ai na san Khalid. Khalid mutumin kirki ne. Khalid yana da imani. Khalid yana da tausayi. Kuma Khalid ya tsinci kanshi ne a wani irin rayuwa da ya zama masa dole ya yi yaƙi da azzalumai don sun zama annoba a doron ƙasa.
To ya aka yi kasan da haka?
Umaira, kin gaji, kin je kin sha wahala. Ki shiga gida, ki ci abinci, ki wanka, ki huta. Je gida. Yaron nan ya kusa dawowa. Ko ya shigo ka ki gaya min komai. Wa alaikum salam. Hamza, barkar zuwa.
Umaira, ya kake ka kuɓutar daga hannun wannan dattijan?
To bayan ba ku damu da ni ba? Me isa ku son ku san in ya aka yi na ƙwatar kaina baccin dukan ku ba ku damu da ni ba? Daga kai har abban ai ba wanda ya damu da ni tun jiya nake a hannun shi, amma ba wanda ya damu da ya san inda nake. Sai yanzu za ku ringa abin nan ɗina.
Kin ga tsaya.
Ai duk wannan babu abin damuwa Hamza.
Tsaya, tsaya, ba haka bane.
Yariyar nan tunda ta sha da kyar sai a bata ta ci abinci ta huta.
Al'amarin ba haka. Kin gane al'amarin da ba haka bane. Abin da ke so ki gane shine ni fa babu abin da nake darajawa kaman aiki na. Kin riga kin san kuma ina bakin aiki, ba na haɗa aiki na da wani dangantaka ko wani abu makamancin haka. Amma ki haƙuri. Kin gane? Yanzu abin ke son roƙe ki shine ki gaya min ina ne gurin da ya kai ki. Gurin nake son sani. Kawai kina gaya min wannan shi. Ya.
Zafi sauro.
Alhaji, ina ganin kaɗan ba mu guri Allah ba ɗan magana.
Hamza. To shi kenan.
Kina ji na? Ki min bayani ina ne daidai gurin da ya kai ki.
A gaskiya ba zan iya gane daidai inda ya kai ni ba, saboda sai da ya rufe min fuska kafin ya fito da ni.
To shikenan, tunda ba za ki gaya min ba. Na san yadda zan yi. Zan nuna miki na fi ki dabara.
Kaga. Ina?
Allah ka taimake ni ka gaya mu wai Khalid ɗin nan wane ne shi?
Kin ga Humaira, irin waɗannan tambayoyi da kike mun suna ɗaga mun hankali. Raina baya son irin waɗannan tambayoyi, ki tashi ki shiga ciki.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri ka gaya min wane ne shi, saboda mun tattauna da shi sosai.
Humaira, tun da kin ce don Allah, zan gaya miki gaskiya. Hamza ba ɗana ba ne. Sa'an nan Khalid da kika fito gurinsa a yanzu shi ne mahaifinsa, shi ya haife shi.
Kai! Kai! Kana hauka ne? Me faru? Are you crazy? Wannan mutum maci amana ne. Mutumin nan ya ci amana ta. Shi ya ci amana ta. Ka duba wasiƙan nan. Ka duba kai.
Ya mai shari'a, ƙarya suke yi, wayannan mutanen ba mutanen kirki ba ne. Ya mai shari'a, ba abin da ya taɓa shiga tsakanin Khalid da matarsa.
Ina so ka yi mishi tarbiyyar da zan gaya maka yanzu. Ina so ya taso da ƙunar rai. Ya kasance ba mai haƙuri ba. Ya kasance ba shi da tausayi. Yadda zai iya ɗaukar fansar abin da aka yi wa mahaifiyarsa.
Mun fahimci cewa kai ɗan babban abokin shi ne.
Wa alaikum salam.
Baba, ya gajiya?
Lafiya, ka dawo?
Na dawo.
Ya aiki?
Lafiya lau. Wannan kuma mayafin waye?
Ya ka cika tambaya ne haka. Wannan mayafin wani abokina ne. Ya zo mun ɗan tattauna da shi sai ya manta ya tafi. Amma na tabbata gobe zai zo ya karɓi kayan shi.
To, bari in shiga ciki.
Khalid! Khalid, lafiya ka shigo gidan nan? Me ya kawo ka gidan nan? Kuma ka san lokacin dawowar Hamza kenan? Khalid, dan Allah dan Allah, me ya kawo ka gidan nan?
Ka san cewa Hamza fa baya ragawa kowa in dai akan abin da ya shafi aikinsa ne. Khalid, har rana mai kamar ta yau ni ban gaya wa Hamza cewa ba ni ne mahaifinsa ba. Kuma har rana mai kamar ta yau ni ban gaya wa Hamza cewa kai ne mahaifinsa ba fa. Kuma idan Hamza ya san haka, ya san cewa kai ne mahaifinsa, ka tabbata fa sai ya tuhume ka wace ce mahaifiyarsa. Khalid, kar ka manta mutanen da kake ƙoƙarin hallakawa fa su Hamza yake ƙoƙarin karewa. Yaya kuma idan Hamza ya fahimci cewa uwarsa fyaɗe aka yi mata ta mutu? Sa'annan kar ka manta, Hamza ina ƙaunarsa, kuma Hamza yana ganin mutuncina, yana ganin kimata. Idan Hamza ya fahimci cewa duk irin abubuwan da ya faru a baya ni na ɓoye masa, zai iya bari na, zai iya tafiya ya bani, wadda ni ba zan so haka ba. Yanzu abin da nake so da kai Khalid, dan Allah dan Annabi, mu je zan buɗe maka ƙofa ta baya, ka fice abinka, ka tafi abinka, mu je. Ha? Khalid, 'yan sanda, 'yan sanda, don Allah ka zo mu fita ta baya. Khalid! Khalid abokina, na fahimci so kake yanzu ka miƙa kanka ga 'yan sanda, wadda ina ƙoƙarin san haka tun shekarun baya da suka wuce. To alhamdulillah, Allah ya mun arziki, Allah ya rufa mun asiri da zan iya ɗaukar lauya tsayayye akan kes ɗinka, wadda in Allah da za mu yi nasara. Kuma abin alfahari na ne ka miƙa kanka ga hukumar 'yan sanda. Ba damuwa. Ba komai. Gashi nan za ku iya tafiya da shi, kuma na yi alkawarin sai na zo da lauyan da zai fitar da shi. Tafi da shi.
You are under arrest.
Hamza!
Ana zargin ka da ɓoye wanda ya aikata laifi.
Ya minti da. Hamza, ba zan yi mamaki ba don ka cika alkawarin aikinka na ɗan sanda. Sirri da na ɓoye shekara 25 yake cikin zuciyata, yau ka zo ka ji shi a cikin minti 25. Ni wannan abin alfahari ne a gare ni, ɗan da na tarbiyyantar da shi, yau ga sakamakon da zai mu. Amma babu damuwa. Kuma ba zan faɗa maka wata kalma da za ta wargaza imaninka da aiki da gaskiya ba, sai dai in ƙara ƙarfafa maka gwiwa. Hamza, Allah ya maka albarka.
Baba ni ce, ka yi haƙuri.
Me kika zo yana?
Baba, na fahimci tun lokacin da ka fahimci ko ni wace ce ka sallame ni na tafi gida. Shine ni ma tun daga lokacin na fahimci cewa ko kai wane ne.
Na zo in baka haƙuri akan abubuwan da na yi maka. Ga abinci na kawo maka ka ci domin na san kana da buƙatar shi. Baba, na zo ne in roƙe ka gafara akan rashin kunya da na dinga yi maka. Ka yi haƙuri.
Yes, sir, mun gani ta shiga. Yes, sir. We are ready to attack. Thank you, sir. Thank you, sir.
SP Hamza, wa alaikum salam. Me nake gani a hannunka?
Resignation letter ɗina ne.
Resignation letter?
Eh, ina son bar aiki.
SP Hamza, me ya zafi? Idan kai resign a aikin ɗan sanda, wani police muke da shi da zai iya mana hazaka irin taka kama mana mahaifinka?
Ba magana kama mahaifina ba ce ta sa zan yi resign. An ci mutuncin mahaifiyata. An tauye mahaifina hakkinsa. Ya yi shekara 25 yana gidan yari. Mahaifina ya kashe biyu daga cikin azzaluman da suka aikata wannan abun. A matsayinsa na miji wadda ke kishin matarsa, ni kuma ina son ƙarasa guda ɗayan a matsayina na ɗa wadda ke kishin mahaifiyarsa.
Wannan ba tunani ba ne. Ba ka tunanin cewa kana aikin nan ne don kishin ƙasarka, don ka kare ƙasarka? Ka tuna da shugabannin da suka shuɗe na baya. Ba suna duba iyalansu ba ne ko iyayensu. Sun ba ƙasar nan gudunmawa ne wanda suka yi mata gini wanda mutane da yawa, talakawa da masu arziki, kowa yake karuwa da ƙasar domin irin tubalin da suka dasa.
Ranka ya daɗe, ina jin abin da ka faɗa, amma kar ka manta, Alhaji Sadiq ba shi ba ne mahaifina. Riƙe ni na girma a hannunsa, ta halaccin da ya min a rayuwa. Amma yau saboda wannan sana'ar na yaudare shi. Na je mai da yaudara da wata siffa saboda kawai in samu information a gurinsa. Yanzu haka kunyarsa nake ji.
To, abin da nake so da kai, maganar resign ba shi ba ne, dole za mu zauna.
Assalamu alaikum. Dara qaumil mu'minin wa inna insha Allahu bikum halikum. Umma, ki yi haƙuri, duk da tsawon wannan lokaci na kasa share miki hawaye. Wannan babban abin kunya ne a gare ni da har na kasa gano irin wannan al'amari. Amma babu damuwa, babbar dace a gare ki da kika samu miji na gari mai kishinki wanda kullum yake ambatan sunanki. Babu damuwa, ina alfahari da mahaifina, amma duk da haka dole ne na yi aikina.
Ai ƙoƙari ma yana da rana, balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu, shi ilimi baya ƙarewa.
Salamu alaikum. So tari in abin farin ciki ya samu mutum, yakan gaya wa jama'a saboda a taya shi murna. Amma in abin baƙin ciki ne ko ƙunci, Baya gaya wa kowa sai ya bashi a zuciyar shi. Abin da ya sa ban sanar da kai abubuwan da suka faru a baya ba kenan. Amma yau tunda Allah ya sa ka fahimta, na ji daɗin zuwanka gurin nan. Yau babbar rana ce, saboda rana ce ta tuna rasuwar mahaifiyarka. Ya kamata mai mata addu'a tare. Ruma Sa'u, Allah ya ji kanki, Allah ya miki rahama. Yau ga ni ga ɗanki a gabanki, ya zo neman taimako da kuma addu'a. Domin ni dai taimakon Allah kawai nake nema, ba na neman taimakon wani ɗan adam. Saboda na ɗauko hanya ta ƙarshe a rayuwata. Shi kuwa yanzu ya fara rayuwa, yanzu ya fara da duniya. Allah ya ji ganki, Allah ya miki rahama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Fatiha. Allah ya ji kanki. Dakata tukuna. Ina so in baka shawara ne. Ina so ka yi haƙuri. Ka bar min sauran mutane suka aikata laifin nan. Ni zan gurfanar da su a gaban shari'a a hukunta su. Hamza, akwai abin da baka sani ba. Akwai bambanci tsakanin masuncin da ya ɗau gorarsa ya kai tsakiyar kogi saboda yin su, da kuma wanda ya tsaya a bakin ruwa ya jefa fatsa. Bambancin da ke tsakanina da kai kenan. Wannan aikin ba naka ba ne, nawa ne. Me wannan na rubuta?
Ka rubuta 6.
Ni kuma a matsayin 9 nake ganin ta. Saboda haka tunaninka da tunanina ba su taɓa zama ɗaya ba. Baba, dakata. A matsayina na ɗan sanda na gari, ba zan iya barin mai laifi ya tafi ba. Abin da nake buƙata da kai shine, ina so in mai da kai da rai, saboda haka ka miƙa kanka kawai. In za ka yi harbi, ba ƙasa za ka harba ba, ka harbe ni sai in san cewa kai jarumin yaro ne. A ɗauki lambar girma kuma a baka saboda ka kashe ni. Ba burina ba ne in kashe ka. Ina so in kai ka ne da rai, ka nemi gafara. A matsayina na mai laifi, zan iya harbin ka saboda za ka iya kawo min cikas. Amma ba zan yi haka ba, saboda nan makabarta ne kuma akan kabarin mahaifiyarka muke. Amma ina so ka san wani abu, ba kullum ake kwana akan gado ba.
Yau. Lafiya.
Ka zo lafiya?
Lafiya kalau. Yawa. Ya na ga duk mutane sun
Cirko.
Ai nan farin jinin ka ne, duk kai suke son gani, na gora suke buƙata. Ka san ku 'yan siyasa da farin jini.
To kwamishina, ba wannan ba, ya maganar security?
Baka da matsala, security tun daga nan har government house na shirya maka, bullet proof na shirya maka, baka da problem. Daga nan har gidan gwamnati zan kai.
Ranka ya daɗe.
Ka tabbata, kwamishina?
Baka da problem. Na sama maka.
Ranka ya daɗe, akwai damuwa.
Shirya.
Ya aka yi, Sallau?
Kana ɗaya daga cikin na uku da Khalid yake nema ya kashe a cikin ƙasar nan, ka gani?
Baka da hankali, kai dabba ne. Ba sa ka nuna mishi. Muna ɓoye mishi wannan jaridan, don me sa ka nuna mishi?
Kwamishina, ba zai wuna mun ba. Na ma waya ka ce mun akwai security. Ga ana nema na za a kashe ni?
Wannan ba wani abu ne, dalilin neman ka za mu kama shi.
Ni to ni zan koma. Gaskiya zan koma.
Kar ka samu damuwa, ka zauna, za mu tafi da kai.
Sallau, mu je kawai ni.
Bullet proof ma na sama maka, an shirya maka komai, ba abin da zai same ka.
Bulletproof ba a ciki ne kawai bai same ni ba. Ba zai samu na a goshi ba? A goshi.
Ba abin da zai faru da kai in Allah, daga nan har gidan gwamnati muna tare da kai, kuma security na shirya maka matakan tsaro sosai, kar ka.
Ba kuma na kai ka boy. Yawa, shi ne Khalid. Shi ne. Na gode officer, na gode Inspector Hamza. Shi ne.
Kare ka, Allah kiyaye ka.
Good Hamza, officers ku zo kama shi.
Baba, ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Abin ya wuce ƙarfina, na rasa yadda zan yi. Na iya bakin ƙoƙarin yadda zan yi in ga cewa ka tsayar da harbin da kake, amma kai. To akan aikina sai na sakar ma harsashi.
Ba komai. Duk abin da kai kayi ne akan aikinka kuma ka gama. Ni kuma ni ma akan aikina nake kuma zan gama in Allah ya yarda.
Alhaji Sadiq ya bani labarin duk abin da ya faru. Kuma na ƙudiri niyyar zan ɗau fansa. Ma'ana duka masu laifin nan zan gabatar da su a gaban shari'a. In Allah ya da kuma na san za a yanke musu hukuncin da ya dace.
Ban yarda da wannan hukumar taku ba. Ban yarda da ingancinta ba. Saboda ka bar mun komai da kaina zan yi.
Sai an jima.
Barista, kamar yadda na sani kun sha yin nasara akan manya-manyan kesa ƙasar nan.
Honorable. Wannan gaskiya ne.
To shi yasa duk abin da nake so yanzu da ku, duk yadda za a yi batar da Khalid, shi nake so a mun.
Honorable, ka fi kowa sanin cewa wannan shi fi komai sauƙi a wajenmu. Wato honorable, sanin kanka ne a ƙasan nan mukan iya mai da mai gaskiya ya zamanto mara gaskiya kuma ya zauna.
Mara gaskiya mukan mai da shi ya zamanto mai gaskiya.
Haka ne. To abin da nake so da ku yanzu, nawa zan baku, barista?
Honorable, sabon abu ne wanda baka sani ba, ai ka fi kowa sani.
To ba damuwa, zan aiko da Sallau ya kawo muku cek. Allah ba shi idan Allah ya sa abubuwa sun tafi daidai yadda nake so, sai ya san abin da zan yi.
To shi kenan. Kar ka yi belin ɗin mu, honorable. Ka sani. To Allah ya tsare.
Hamza, gobe idan mun je kotu, ka san Khalid da taurin kai. Ina so ka sa ido a kan shi. Ba kuma za ka sa ido a kan shi a matsayin mahaifinka ba ne, a matsayin mai laifi. Ka sa ido a kan shi a matsayin mai laifi.
Ya mai girma mai shari'a, kasancewar ire-iren Khalid a doron ƙasa ba ƙaramar barazana ba ce a al'umma. Ya mai girma mai shari'a, tun da Khalid ya amsa cewa shi ne ya kashe Dr. Lukman da DSP Goje, to nake jin ya kamata kotu cikin alfarmata ta gaggauta yanke wa Khalid hukunci don rayuwar al'umma ya ɗore a doron ƙasa. Mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, idan ba zan manta ba, ASP Hamza shine ya kama Khalid da yunƙurin kashe a Sanata Ado Oshere. To wannan kotu mai daraja mai alfarma ya kamata ta duba hukunci daidai da wanda ya yi yunƙurin kisa, a yi masa hukunci daidai da abin da ya kamata. Mai girma mai shari'a, na gode.
A sakamakon hujjojin da lauyoyi suka gabatar da kuma shi kansa Khalid ya amince da wannan tuhumin da ake mana kisa, sannan kuma bayan haka an same shi da hannu dumu-dumu wajen yunkurin kisa. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, kotu ta yanke mar hukuncin zaman gidan yari rai da rai.
Dakata, officer. Dama na gaya ma ba za ka iya ba. Duba halin da ka sa kanka. Yau a ina kake? Ni yau a ina nake?
Maƙiyanka fadawanka. Maƙiyanka fadawanka. Allah ya kare ka.
Kuma sau Allah ji kanki, Allah miki rahama. Yau ga ni ga ɗanki a gabanki, ya zo neman taimako da kuma addu'a. Domin ni dai taimakon Allah kawai nake nema, ba na neman taimakon wani ɗan adam, saboda na ɗauko hanya ta ƙarshe a rayuwata. Shi kuwa yanzu ya fara rayuwa.
Rawa da waƙa muke muna yaban juna.
Nai nazari, nai nazari gare ka na gode.
Mai cin zarafi na soyayya za ta sashe wayo faɗuwar gaba a soyayya ba ni sauke koyo.
Mai cin zarafi na soyayya za ta sashi wayo faɗuwar gaba a soyayya ba ni so kayo koyo. Mai cin zarafi na soyayya za ta sashi wayo faɗuwar gaba a soyayya ba ni so kayo koyo.
Inda so da ƙauna daure karki bani kunya.
Miki.
Zuciyarka ni na shige tana kai farmaki.
Duka kin riƙe, zan faɗa miki, na sakar miki.
Yau farin ciki zan nuna ka shige cikin raina. Mai cin zarafi na soyayya za ta sa shi wayo faɗuwar gaba a soyayya ba ni so kayo.
Mai cin zarafi na soyayya za ta sashi wayo faɗuwar gaba a soyayya ba ni so kiyo koyo.
Ina ba ne, ni ba manemin mata ba ne. Ba na neman mata. Kowa riga san ni shiru shiru ne, ni dai ina da wasa da dariya da abubuwa da mutane. Wannan role ɗin da na buga ba halina ba ne, kar wani expecting halina, ko ba gaskiya ba.
Banto na Sheila he.
Waƙan da na fi so shine waƙan da muka yi da ni da mijina.
Dan adam mai tunani, tashi ka je nema za ka samu kalil masoyi na karkaji kowa.
So a zahirin gaskiya, waƙa da na fi so ita ce waƙa da muke yi ni da Jamila, wato a cikin Khalid kenan. Waƙa da ake mun gori cewa ni jahili ne da sauransu, wadda ake cewa ko kare ma yana da rana. To wani waƙa ita na fi so, ba don kuma ba saboda irin saƙon da yake ƙunshi a cikinta.
Amma kafin nan zan so ki gane sun ce da ni ɗan jahiliya. Ko kowar su wasu 'yan boko ne ilimin Arabiya. Ai ko da wannan ne na fi ƙarfin mai ɗaura laya a so da juna.
Kare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu kalil masoyi na karkaji komai.
Lokacin da dai producer yake daga hankalinsa, nake cewa ya kwantar da hankalinsa, Ali Nuhu yake cewa shi ba zai bar location ɗin nan ba sai ya gama Baban Umma aikin shi. Na ji daɗi da abin da Ali Nuhu ya yi a wannan fim.
Ba wanda yake baban dariya kamar Hamza Talle Mai Fata. Ya ban dariya a zina duka.
To a cikin wannan fim ɗin na Khalid, inda ya burge ni inda uba da ɗa suke haɗuwa, da Khalid da ɗansa Hamza suke caca baki. Hamza yana cewa shi fa ba zai ƙyale mahaifinsa ya tafi ba da mai laifi ne, yana so ya arrestin ɗinsa. Shi kuma mahaifinsa yake nuna mai cewa akwai bambanci tsakanin shi da shi.
Hey young man, will you keep quiet? Let's have peace here.
Hey old man, will you mind your business because this Wannan cece kuce da ke tsakanin su ya burge ni saboda ina ganin script da na karanta wannan gurin sai nake tunanin okay, duk ni ne a wannan gurin, kuma kowanne a wannan yanayi ana so a gan shi ne cikin ɓacin rai, kuma yana ƙoƙari ya nuna cewa shi jarumi ne, dole ya cika aikin da ya rataya a wuyansa. So wajen interpreting ɗin wannan character ɗin guda biyu, to dole mutum sai ka bambance irin fushin da zaka yi a matsayinka na saurayi da kuma irin fushin da zaka yi a matsayinka na dattijo da bambanci. Sannan shi kansa sigar magana yadda zaka yi, duk kowanne na fushi, amma kuma nan yaro ne, nan kuma tsoho ne. So wannan scene ɗin ne shine scene ɗin da ya fi burge ni.
Artist ɗinmu sun ji daɗi, kuma bayan sun ji daɗi an yi abun an gama shi lafiya, kowa kuma ya yi murna.
Ni ma na gode, Allah kuma ya ba da sa'a ya kawo kasuwa.